Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya. A kashi na 8 mun tsaya ne inda Zayyid yake cewa Maryam, zan gaya miki makiyarki wanda ta sa ni in yi miki abin da nake so in yi miki yanzun nan, kuma Allah bai kaddara hakan ba. Ke mace ce wadda ta kama kanta kuma mace mai natsuwa. Abin da ya kawo ki wannan kwalejin shi kike yi.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na, kai harbi na.
Abokiyarki Na'ima ba ta so ta ganki haka, shine ta ban 15,000 ta roke ni in yanda zan yi in kwanta da ke, saboda ta samu abun faɗa a kanki. Ni kuma na yi yadda zan same ki, har ma akwai lokacin da muka shirya da ita zan danne ki, amma idan na ganki sai jikina ya yi sanyi. Shine na yanke shawara zan bi ki a hankali. Lokacin da 'yan wiwi suka kama ki suna so su yi miki fyaɗe, ni ne na ba su 5,000 a cikin kuɗin da Na'ima ta ban, domin su abokanayena ne, muna shan wiwi tare da su. Duk randa zan zo wurinki ranan ba zan sha wiwi ba. Littafinki da 10,000 ba ɓata suka yi ba, ita ce ta ɗauka daga lokanki ta kawo mini in baki in ce miki cewa a aji na samu. Randa aka ce kin yi satan amsa a jarabawa, wasu 'yan group su Na'ima ne suka so su yi miki sharri saboda sun gan cewa ba zan iya samu in kwanta da ke ba, su samu abun faɗa a kanki saboda a kore ki. Randa kika yaba mini a gaban Na'ima, ta zo ta same ni ta faɗa min cewa in ce ina son ki, hakan kuma ban zo na same ki ba. Randa kuma kika yaba ni a gaban Na'ima, ta zo ta same ni ta ce mini in ce miki ina son ki, za ki yarda, kamin na zo na same ki na ce ina son ki. Haka kuma ta zo ta same ni ta ce min in neme ki mu kwanta tare, sai kika zo kika same ni. Ya durkusa a gabanta ya kara da cewa don Allah kar ki daina soyayya da ni domin kina da hankali. Har zuba daga idanuwanta ta ce alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah wanda ya nuna min makiyata a fili. Ta ɗaga Zayyid ta kara da cewa na gode, za mu ci gaba da soyayyarmu amma ba irin wadda kake nufi a baya ba. Za mu yi soyayyarmu na Allah da Annabi. Zayyid ya ce insha Allahu ba komai, za ki koya min irin halinki. Sai ya raka ta zuwa hostel ɗinsu. Isowan Maryam zuwa hostel ba ta kula kowa ba sai ta shiga ɗakinta. Na'ima kuma ta bi ta don ta tambaye ta ya suka yi. Ta same ta ta ce ya Maryam, ya kika shigo hostel haka, lafiya kuwa? Maryam ta tashi a hanzarce cike da haushi tana nuna ta da yatsan hannunta tare da yi mata tsawa. Ta ce a sai ke munafuka ce? Kina so ki ɓata min rayuwata ko? Ki lalata min karatuna. Bari ki ji, Allah na nan ba za ki iya yi min komai ba. Yadda kika ganni haka za ki bar ni. Ba abun da za ki iya mini. Ki haɗa baki da wani ya ɓata min rayuwata ko? Ke ne da kunya, banziya 'yar gidan banzaye. Sauran mata a hostel ɗin suna zuwa suna jin su. A take Na'ima ta fita da haushi ta je hostel na su Zayyid tana neman sa. Zayyid kuma gudunta yake yi. Ta yi yadda za ta yi suka haɗu da Zayyid. Suna haɗuwa, Zayyid me yasa kana guduna? Ya ce ai ni na yi hankali kuma na tuba. Ba na sake yin iskanci, karatu na sa a gaba. Na'ima ta ce abin da za ka faɗa min kenan, ka tuna 15,000 na baka sannan ka zo ka faɗa min wannan magana? Ki kai karana ba zan baki kuɗin ba. Na'ima ta fara cewa a hostel Maryam da Zayyid zina kawai suke yi, shi yasa ta zo tana yin ma magana ma mutane haka. Matan hostel ba su yarda da abin da Na'ima take faɗa ba domin sun san Na'ima 'yar iska ce, kuma sun san Maryam tana kama kanta kuma ba ta neman tsokanan mutum. Na'ima ta shiga cikin mawuyacin hali.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na.
Zubairu da mutumin isowansu gida aka bashi abinci ya yi wanka, sannan aka bashi bindiga ya je ya yi fashi a hanya domin sana'ar mutumin ne. Zubairu ya fara nuna ba zai yi aikin ba, amma yadda ya gani idan ya ce ba zai yi ba za a iya kashe shi. Radda suka fita na farko suka je wani banki suka je suka yi operation a wurin. Bayan sun kammala suka je gida, sai ogansu ya raba musu kuɗi mai yawa. Zubairu ya gan kuɗin ya yawa ya ce, "Wannan kuɗin nawa ni kaɗai?" "Eh, wannan shine ma na farko, za mu fita na biyu. Ba a barin wannan sana'a muddin ka shige ta. Mun da kake gani mun kai shekara 10 muna wannan sana'ar, kai yanzu ka shigo, ka huta, za mu sake fita satin gaba." Tsoro ya bi jikinsa ya ce, "To oga," tare da murmushi. Ya samu hanyar kuɗi amma akwai hatsari cikinta. Yana tunani ya gudu ne ko ya tsaya, kuma yana so ya yi kuɗin nan. Ya tabbatar jami'an tsaro sun gan shi lokacin da suke yin operation a banki. Idan aka kama shi, gashi bai da ɗan uwa kuma bai da uba. Gadon shanun da aka bar masa kuma sun kare. Ya rantse ya ce, "Wallahi sai na gama rayuwata cikin wannan sana'ar, tunda har wasu sun yi shekara 10 ba a kama su ba." Sai ya ɗauka bindigan shi ya sami wani ɗaya daga cikinsu ya koya masa yadda ake seti mai kyau. Aka zana masa wani abu a bangon gidan, aka sa masa alburushi a cikin bindiga. Ya fara harban abun da aka zana masa a bango. Ya harba sau 10, ya samu 7 daga cikin 10. Yanzu kam ina ga na fi na da. Ya share zufa a fuskansa ya koma cikin ɗaki ya ɗauko towel ɗinsa ya shiga wurin wanka, ya yi wanka ya fito, sannan ya zo ya zauna a falo yana kallon talabijin. Yazid ya ga sauran kwana 7 ya rage ya koma zuwa makaranta, kuma sai ya ga babansa bai yi shirin zuwa gidan su Madina ba. Ya same sa cikin dare ya ce masa, "Baba, ya kamata kamin in koma zuwa makaranta ku je Gombe saboda iyayen Madina su san da gaske nake. Me yasa kake sauri? Ai za mu je." Sarki ya ce, "To ban gan kuna shirin zuwa ba, saura sati ɗaya ya rage min baba in koma makaranta." Sai to gobe za mu shirya tafiyan, sai jibi da asuba mu tashi. Hankalin Yazid ya kwanta, ya fita daga ɗakin babansa cike da fara'a. Daren bai yi bacci ba domin sabon murnan da yake ciki. Yana ganin garin Allah ba zai waye ba, ya kwanta ya tashi yana duba lokaci har garin Allah ya waye. Bayan garin Allah ya waye, Yazid yana ta leke-leken fadar babansa don ya ga yadda sarki na shirin tafiya. Sarki ya shirya tafiya, mota huɗu za a tafi da su. Mutanen da za a tafi da su ya haɗa da Sardauna, Galadima, Turaki da Waziri da kuma Amin Tahir da sauran dogaren. Washe gari da asuba, bayan sarki sun idar da sallan asuba, sai suka shiga hanyar zuwa Gombe. Kamin ƙarfe 10 suka isa cikin Gombe. Madina tana cikin yin abinci, sai ta ji karan motoci a ƙofar gidansu. Ta leka waje sai ta ga mutane da rawani a kansu. Ta gudu cikin falo ta faɗa ma babanta, ta ce ga mutanen Yazid sun zo. Alhaji Musa ya fita waje ya karɓe su, ya kawo su cikin falo suka gaisa mai kyau. Sarki ya ce, "Ni ne baban Yazid, ya same ni da maganan aure kuma ya ce min ya samu wadda yake so, shine muka zo mu tabbatar idan ba kuma ‘yarku miji ba." Alhaji Musa ya ce, "Insha Allahu ba komai, domin abin da Allah ya shirya ba abin da za mu yi. ‘Yata ta nuna min tana son shi, ɗanka Yazid, domin shi yana da haƙuri kuma yana da hankali, gashi kuma yana ƙoƙari. Tun da shike tana son shi kuma shi ma yana son ta, ai sai a shirya musu a ɗaura musu aure kawai." Waziri ya
Wayyo ƙauna.
Kalar ki Ta burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ni.
A duniyar so dacewa.
Zubin ki zubin.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 10.
An kushe ni.
Duniyar so dacewa.
Duwan so haske.